Da safiyar wannan rana ta Alhamis ce dai al'ummar jamhuriyar Nijar ta waye gari da labari mai cike da alhini na rasuwar Hama Amadu, tsohon firaminista kuma tsohon shugaban majalisar dokoki a jamhuriyar ta Nijar, sannan ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasar ƙasar. A baya dai marigayi Hama Amadu ya riƙi mukami daban-daban, kama daga na shugaban gunduma da ake kira su prefe na wancan lokaci, sannan ya riƙe mukamin daraktan fadar shugaban ƙasa na marigayi shugaban ƙasa Seyni Kountché. Ya riƙe mukamin darakta janar na gidan rediyo da talabijin na ƙasa na ORTN, ya zama minista kafin daga bisani a naɗa shi firaminista a shekara ta 1995 lokacin mulkin marigayi Tandja Mamadou, inda ya shafe tsawon shekaru 7 kan wannan mukami. A kokowa ta siyasa, marigayi Hama Amadu ya taka rawar gani sosai tun daga lokacin muhawara ta ƙasa. Sannan ya riƙi matsayi na ɗan majalisar dokoki sau da dama kafin ya zamana shugaban majalisar dokoki a shekara ta 2013, bayan da ya dafa wa Muhammadu Isu ya samu mulki a shekara ta 2011, kafin daga bisani su raba kaya. Inda a shekara ta 2016 daga gidan kaso Hama Amadu ya takarar neman shugabancin ƙasar ta Nijar tare da shugaban ƙasa na wancan lokaci Issoufou Mahamadou, inda aka tilasta masa barin ƙasar ya gudun hijira zuwa ƙasar Faransa. Wanda sai bayan juyin mulkin da aka yi na ran 26 ga watan Yulin bara, marigayi Hama Amadu ya samu sukuni na shiga cikin ƙasar ta Nijar ba tare da wata matsala ba. Makusantan marigayi Hama Amadu sun ce har Allah ya karɓi rayuwarsa, a kulle yaumin sai ya je ya motsa jikinsa, kuma direbansa Habibu Midu ya ce wannan abu ne na ƙarshe da yake tunawa da marigayin.
Abun da zan iya tunawa na ƙarshe dai shine sport dai da muke taya kullum, wannan shine marke na ƙwarai. Ƙarshe na da shi dai mun komo an kawo shi gida lahiyar shi lau. To daga baya dai ne ya ji dan zazzaɓi, abu dai kamar da wasa, in dai lokaci ya yi bayan da aka iya. Sai dai mu ce Allah ya ba mu haƙuri, ya ba 'yan ƙasar Nijar haƙuri tunda an yi babban rashi.
Mamman Saminu Abdu ya ce tare suke tattaki na motsa jiki da marigayi Hama Amadu.
Dan da farman kullum in ya zo na sai ya tur 13. Tahiya ce kawai ke kuma lahiyar shi lau. Yana gewaya haka, yana motsa jiki kewa 13 yake daga ra'atan zuwa ran Juma'a. Ladda ba mu gamba da shi wannan Juma'a ce kawai da ta wuce, shi kadai ne ba mu gamba da shi.
Abdul Rafa shine jami'in kula da hulɗa da jama'a na marigayi Hama Amadu.
Ko da ga mini sai ɗana ya ce mini in zamna, ya ja ni ya zani musu kujera na sallama kuma na mishi fatiya, Allah shi kanshi, Allah sa can ya huta, tunda shi ɗaya saura, tunda mutuwa ce kuma tana kan kowa, kuma dole sai haƙuri, haka Allah ya so, kuma dole ne sai haƙuri.
Daga cikin 'yan siyasa kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, na ji ta bakin Sumail Ahmadu, wanda ya ce rasuwar Hama Amadu ba ƙaramin rashi Nijar da 'yan Nijar suka yi ba.
Rasa mutum irin Hamma a bisa dandali na siyasa na ƙasar nan, a gaskiya wani rami ne wanda cika shi ba ƙaramin aiki ba ne. Hamma ya taka rawar gani bisa hili na siyasa kuma ta kowane fanni. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya sa ya huta, kuma Allah ba 'yan uwa haƙuri, amma ba ƙaramin rashi ba ne ƙasa ta yi.
A gobe Juma'a ne dai za a yi jana'izar marigayi Hama Amadu, inda bayan an ɗauki gawarsa daga ɗakin aje gawawwaki za a kai ta fadar shugaban ƙasa domin karramawa, kafin daga bisani a fice ya zuwa garinsa na haifuwa na Yuri da ke a nisan kilomita kimanin 40 da birnin Yamai a cikin jihar Tilaberi. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.